Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. A kullum sabbin fuskoki bulbulowa suke cikin wannan masana'anta domin ba da tasu gudunmuwar tare da haɗin gwiwa da goyon bayan waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan masana'anta. Baƙuwarmu ɗaya daga cikin ire-iren waɗannan sabo fuska ce wadda ta samu tarba, tallafi da kuma nuna mata hanyar inda za ta baje ta kolin na ganin cewa ta cimma burin da ta ƙuduro da shi a cikin zuciyarta. Baƙonmu ba wata bace illa Halima Abdulkadir Adam, wadda aka fi sani da Intisar, wadda a halin yanzu ta lashe fina-finai da dama sama da guda 5 kuma tana durfafa wasu. Masu kallo, ina mana marhabin lale da wannan babbar jaruma mai mafarkin zama tauraruwa a nan gaba insha Allahu a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Intisar, ya Kannywood?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
An daɗe ba a ga fuskoki kamar ki ba, kuma lokaci guda sai aka ga ki kindira.
Eh.
Ta ina kika hauro?
Kamar ya ta ina na hauro?
Ta ina kika shigo masana'antar?
Ta Global Time Movies.
Global Time Movies. Rijista ki tana ɗauke da lamba nawa?
Eh to, na dai bi duk ƙa'idojin da ake bi, na cike form, na yi komai da komai.
Eh. Daga ƙarshe aka ce ke lamba ta nawa ce?
To gaskiya dai ina jin ba a
Ba ki da lamba.
Ba a dai sanar da ni ba.
A to ke ba jaruma, ke ba ƴar Kannywood ba ce.
To.
Cikakke halattaccen ɗan Kannywood yana da lamba, wanda da an ce zai ce eh lamba na kaza ne.
To gaskiya dai ba a sanar da ni ba.
Wane ne uban gidanki a masana'antar?
Abdulaziz Ɗansumar.
Malam Abdulaziz Ɗansumar. Shi ne ya bi da ke ya nunnuna maki waɗannan tsarika da hanyoyin da ake bi.
Eh, shi ne.
Akwai goyon bayan iyaye?
Eh, akwai.
Sosai? Sun sa albarka? Tun yaushe kike da burin fara fitowa a cikin fina-finai?
To gaskiya dai na daɗe da sha'awar abu.
Eh.
Sai daga baya nake ganin to ai zan iya. Shine sai na fara.
Ke da kanki kika yanke hukuncin za ki iya ko kuma wani ne daga gefe ko wata daga gefe take miki bayani ko yake miki bayanin cewa eh lalle za ki iya?
Eh to gaskiya dai ni kamar dai zan ce mu biyu ne da yayata wadda irin daga ita sai ni, ita ce take bani goyon baya sosai.
Eh. Eh, wadda kike bi take baki goyon baya da ƙarfafa gwiwa a koda yaushe.
Eh, eh.
Akwai wani abu da kika taɓa yi ne a baya wanda kika gano cewa lalle ina da irin gudummawa ko kuma hikimar da zan baje a wannan fanni na shirye-shiryen fina-finai?
A'a, kawai dai ni abin da na ɗauka shine in sha Allah ko mene ne idan dai na sa shi a gaba, in dai ina da sha'awar yi, eh, zan yi in sha Allah ko mene ne.
Kina da sha'awar abun da son abun. Yanzu izuwa yanzu fina-finai nawa kika yi?
Eh to kamar a zuwa yanzu dai na yi kamar guda 5, sai kuma waɗanda ban yi ba irin suke ƙasa an bani script ɗin ba dai a fara aiki.
Ki ce masu shirya fina-finai har sun fara rububinki.
To alhamdulillah.
Sosai. Menene kike ganin babban sirri ko dalilin da ya sa har yanzu za a iya cewa za a iya samun script birjik a gabanki? Menene babban dalili?
Wallahi to ƙila dai irin sun ga to kamar zan yi, eh da gasken aikin na zo yi zan yi shiyasa.
In an baki rawa kina taka ta yanda ya kamata ki girgije ki ba da abin da ake so ko kuma ya al'amarin yake? Sai sa kike ana ce ana yi miki gyara.
A'a to duk abin da dai aka bani ina ƙoƙari in ga na yi na yi shi daidai yanda aka bani.
A cikin a cikin shirin da kika yi, wanne ne ya fi burge ki kuma a waje bayan kin kammala an ce cut kika fito 'yan kallo da kuma darakta ya jinjina miki, wanne ne?
Wata Mace.
Wata Mace. Wace rawa kika taka a cikin shirin fim?
Ni ce jarumar fim ɗin gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Kakaf. Kin san yana da wahala a baka jan fim kana sabo ana ganin kamar sageggeduwa ne da asara?
Wallahi to an bani kuma na yi.
Waye baki?
Nazifi Asnanic fim ɗin shi.
Nazifi Asnanic. Shi ya ba da umarni, kin san darakta ne.
Ba shi ya yi directing ba, amma dai fim ɗin shi ne, shine producer.
Eh. Kuna da alaƙa ne da shi?
A'a, ubangidana ne ya haɗa ni da shi, Abdulaziz Ɗansumar.
Abdulaziz Ɗansumar shi ya nema miki gurbi a fim ɗin.
Eh, eh, shi ne ya haɗa ni da shi.
Shi kuma ya amince i bayar.
Da wasu lokuta da yawa za ki ga ana samun alaƙa mai kyau tsakanin jarumi ko jaruma sabuwa da ubangidanta. Daga baya kuma an tafiya ta yi nisa sai ki ga an ɓalle, dangantaka ta yi tsami. Ya kike hasashen dangantakarki ganin yadda zuwa yanzu a tattauna mu ta 'yan mintuna kin kawo shi ubangidanki sunansa ya kai sau uku ko sau huɗu?
To gaskiya to ai ka ga in haka ta faru daga baya kenan ya zama ba amana kenan.
Za ki riƙe amana?
A sosai in sha Allah.
Kin yi alkawari 100%?
A na yi sosai da sosai.
Menene yake burge ki shigo ki masana'antar? Na san akwai batutuwa zantuka da kika ji tun da kika yi waje lokacin kuma da shi Abdulaziz Dan Small ya buɗe miki ƙofa kika shigo, za ki ga wata farfajiya ce da mutane daban-daban. Wani irin abubuwa kika lura da su a shigowarki masana'antar?
To gaskiya na lura da abubuwa da yawa. Suna da son masana'antar ta ci gaba kuma suna aiki sosai gaskiya dai za a yaba musu eh.
Sosai. Kina yanzu karatu ne ko kin kammala ko kuma ya abin yake?
A'a, ina karatu.
Kina karatu? Me kike karanta?
Ina karanta International Relation.
Dangantaka ta ƙasa da ƙasa kenan kike karanta. A wace makaranta kenan?
Private University.
To, mai zaman kanta ce kike yi? Shekarunki za su kai nawa?
20 yanzu.
Shekara 20. Masha Allahu. Ke mutuniyar ina ce?
Ni 'yar Kano ce, a Kano aka haife ni. Amma mama na 'yar Sudan ce, baba na ne Bafulatani na Kano.
Masha Allahu. A Kano kika taso. Kina jin Larabci kenan?
To ba zan ce dai ba na ji ba, ina ji gaskiya saboda shi muke a gida daga Fulatanci sai Larabci. Ina jin Fulatanci.
Gabaki ɗaya shi kuke. Yanzu kina jin yare aƙalla ya sun kai guda nawa kenan?
Ina jin Hausa, ina jin Fulatanci kuma ina jin Larabci.
Sosai. Turanci fa kina ji shi ko ba kya ji?
A to shi ma tun da yaren makaranta ne ai dole ba zan ce ba na ji ba.
Dole ne kina ji? Masha. Da me kike da burin zama tukuna tun lokacin da kina yarinya ƙananan shekaru?
Ina
Mafarki irin na yara ɗin nan da an taso.
gaskiya ina lokacin ina da burin zama 'yar jarida, cikakkiyar 'yar jarida.
Cikakkiyar 'yar jarida.
Kuma har yanzu ma ina da burin in sha Allah.
Har yanzu kina zama 'yar jarida ko kuma nan gaba za ki bunƙasa?
Ina da burin. Eh to nan gaba ina da burin ci gaba da karatuna in zama in karanci jarida.
Gabaki ɗaya. Masha Allahu. Kin yi aure ko baki aure ba?
Eh, na taɓa aure.
Kin taɓa aure? An samu albarkar aure ko tukunna?
Eh, an samu Alhamdulillah.
An samu alhamdulillah. Masha Allah. Har guda nawa?
Biyu.
Guda biyu? Ya maganar aure kuma nan gaba tukunna ko sai kin idda karatu ko kuma kin zama tauraruwa sannan za a yi, ko kuma kowane lokaci tunda an ce markaɗe ne in ya saka zagayowa kanki za a yi shi?
Gaskiya shi aure lokaci ne duk sanda ya zo kuma zan yi.
To masha Allahu. Akwai wani babban jarumi ko jaruma da take burge ki zuwa yanzu wadda kafin ki shigo ya zamana ita kike kallo a matsayin tauraro, role model?
Tun da, tun da, tun da.
Tun da da kina kallon fina-finai.
To gaskiya ni dai tun da, tun da ina kallon fina-finai, fina-finai yana burge ni.
Eh, kawai dai ba wani wanda yake burge ki?
Oh kawai dai. A'a, akwai Ali Nuhu yana burge ni da Sadiq Sani Sadiq sannan da Aminu Sharif.
Waye? Eh, da Sadiq Sani Sadiq da Aminu Sharif. Sani Danja fa mai buhu buhu ne shi. Ata kuma kin ga daɗe yana yin waƙoƙi, yana yin shirye-shirye masu kyau.
To ni dai na ce ga waɗanda suke burge ni amma su ma sauran ba zan ce ba sa ba.
A mata kuma fa, a mata fa 'yan uwanki.
A mata? To Intisar Fallata tana burge ni.
Ita kaɗai ce take burge ki? Kin iya taka rawa? Kin san yanzu al'amarin rawa ya juyo, akan girgije a yi nanaye yanda ya kamata.
To idan an bani ai ba zan ce ba zan yi ba.
Ba a baki ba?
Eh, in dai ya zo da aikina zan yi.
Har yanzu ba wanda ya baki rawa?
Eh, an bani a aikin da zan yi nan gaba.
Ok, sai zuwa aiki nan gaba. A cikin hanya da ake nuna miki ɗoɗar wadda Malam Abdulaziz Dan Small yake nuna miki, bai gabatar da ke ga ɓangaren da za a fara koya miki waƙoƙi ba, ko kuma kun yi nisa ne ganin irin takalmin da yake ƙafarki?
A'a to shi dai yana nuna min komai da komai, yana gabatar mun da komai da komai Alhamdulillah.
To masha Allah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da Intisar Halima Abdulkadir, ɗaya daga cikin sabbin fuskoki waɗanda suka samu dama suka faɗo wannan masana'anta ta hanyar Malam Abdulaziz Dan Small. Za mu je hutu, amma kafin nan za mu tafi gurin bayan fage mu ga irin ɗaukan shirye-shiryen da ake da shi tare da Hauwa Ibrahim Yunusa.
Masu kallon mu nan da kuke gani Rijiyar Lemo ne a nan garin Kano. Mun zo ne domin hasko muku fim da ake gabatarwa mai suna Da Muguwar Rawa. Shi dai wannan fim mai suna Da Muguwar Rawa ya zo muku ne daga kamfanin Bright Multimedia, a inda Muktar PRP ya kasance mai shiryawa, sannan kuma wannan fitaccen mai bada umarnin, wato Nura Sharif, ya bada umarnin wannan shirin.
Action.
Assalamu alaikum.
Na'am, alaikum salam.
Anti.
Na'am Samira.
Idan ba za ki damu ba, ina so na yi magana da ke. Ni dai sunana Maryam Abubakar. Ina taka role ɗin Samira, wato ƙanwar Hauwa, a cikin wannan fim mai suna Da Muguwar Rawa.
To gaskiya Da Muguwar Rawa fim ne wanda aka shirya shi akan cin amana. Aboki ne da aboki, wato Ali Nuhu da Sadiq Ahmad. So Ali Nuhu mutum ne mai kuɗi, mai hali, kuma yana da kyautatawa. Hasali ma duk sanda ya samu wani abu yakan yi ƙoƙari ya kira wannan aminin nashi ya ba shi kyauta ko da ma bai sani ba. To amma kuma ta bayan fage sai yake ƙoƙari shi kuma ya ci dunduniyarsa. Ƙoƙari yake yi ma ya ga cewa ya ga bayansa babu ransa, ya nemi aka samu guba ya ba 'yar aiki, ya ce ta yi ƙoƙari ta sa a cikin abincinsa.
Eh to, a gaskiya ni dai saƙon da nake so in isar, ina so in isar da saƙon cewa idan wata matsala ta same ka, ka danganta lamarinka ga Ubangiji domin shi zai kawo maka ɗauki. Amma idan kai wani abu ko kake tunanin kuɗi zai iya yi maka wani abu, to gaskiya ka aikata kuskure.
Kin san shi setting kowane na'ura kowa da irin nashi, kuma wani abin sirri ne. It depends da irin yanayin da ka tsinci kanka a wurin aiki. Eh, kin san kowane waje akwai irin yanayin atmosphere ɗinsa. Atmosphere ban san na saka shi da Hausa ba saboda kin gane. To akwai yanayi yanda zaka ji can waje akwai hayaniya, nan kuma ba hayaniya. To in kika shigo ciki, kin ga in kika setting waje, wajen kika ji zaki cutting dB ɗinki ya rage hayaniyan waje. In kika shigo ciki kuma dole ki increasing, saboda in kika bar shi da setting ɗin waje na ciki zaki samu gaskiya sound different sound ne da abun nan. Ba irin sound da kake buƙata ba gaskiya.
To na farko dai gaskiya abu na farko shine ya labarin yake. Shine abin da muke fara duba. Idan muka duba ya labarin yake sai mu ga to wane ne zai cancanta da role ɗin labarin. To sai mu duba sai mu zaɓo. In muka zaɓo sai mu yi ƙoƙari mu same shi, mu ga yadda za a yi mu daidaita ya zo ya mana. So wannan hanyar muka bi gaskiya.
To masu kallon mu, iya abin da za mu iya kawo muku kenan daga cikin wannan shiri na Bayan Fage, wanda da haka ni Hauwa Ibrahim Yunusa nake cewa mu kasance da ku a wani makon.
Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri inda muke tattaunawa da Intisar. Intisar sabuwar jaruma ce, sabuwar fuska mai mafarkin zama tauraruwa a wannan masana'antar Kannywood ta hanyar Abdulaziz Dan Small. A yanzu muna dakon bakonmu na biyu wanda zai shigo, wanda kuma ba wani ba ne illa fitaccen mai shirya fina-finan nan wanda ya ɗauki gasa da yawa, wato Abdulaziz Dan Small. Muna yi mana marhaban da wannan babban bako.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Allah ya taimaki producer. Global Time Movies. Ya zuwa yanzu wannan kamfani ya kai shekara nawa?
Eh to akalla yanzu gaskiya ya doshi shekara 5.
Shekara 5. Kana ɗaya daga cikin masu shirya fina-finai da kullum suke fidda sababbin fuskoki kuma suna tasiri a wannan masana'anta. Ɗaya daga cikinsu ita ce Intisar. Ya kake hasashen irin gudunmuwa ko kuma irin wani fikira ko kuma hikimomi da Allah ya mata wadda wannan masana'anta za ta mora har in ta samu dama?
Eh to alhamdulillah. Dan tun farko tun zuwanta. Dan tana farko tana zuwa na ce wannan, ni da ita na faɗa mata na ce wannan in kika nutsu za ki mori sana'ar fim. Amma sai kin kiyaye abubuwa da dama a ciki. Wanda a cikin irin abubuwan nan na ce sai kin kiyaye mutuncinki farko kenan. Sannan na biyu, Dole sai kin zama wadda za ki dinga sanin me ma za ki. In dai kika ɗaure akan wannan, in Allah ya yarda za ki kai labari.
Ku Allah ya ba ku gogewa da nutsuwa da kallo ɗaya za ku yi wa abu ku gane cewa zai mai amfanuwa ne ko akasin haka.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba? Akwai abubuwan da kuke duba a jikin jarumi ko jaruma ne na musamman ku gane cewa zai yi tasiri ko ba zai ba?
Eh. A'a to ai, A to ai ka dinga gane wani abu.
Eh.
Kowa akan sana'arsa sarki ne.
Eh. To.
Dan yanzu mutum kana ganin shi yanzu ko masu sana'a yanzu akwai wanda ɗan kasuwa ne. Akwai abun da ana kawo ana odarsa yana gani ya san wannan shine wanda zai samu wani alheri a kansa ko kuma wannan abun ina sa rai zai karɓi komai. To kamar haka ne.
Mm.
Duk wanda ka sani balle harka da kake yau da gobe ta wuce wasa.
A wannan shekarar ana ganin an samu ɓulɓulowar 'yan mata da matsakaita da kuma waɗanda ake ganin cewa shekarunsu ma ƙanana ne, iyayensu suna kawo su domin a fa gabatar da su a shirye-shiryen fim. Me kake ganin ya janyo wannan ambaliya?
Eh to, alhamdulillah gaskiya wannan ba ƙaramin abu ba ne kuma ba abu ne wanda mu kanmu masu wannan sana'ar za mu ƙara tabbatarwa da sana'a muke yi wadda take da daraja, wanda a da a baya ana ganin kawai duk wanda yake fim kawai ana mai kallon kamar wani mutum ne na daban na banza ko waye.
Mm. Mm.
To irin wannan abun yana cikin abun da yake ɗagan hankali. Shi yasa a yanzu ni duk wanda ka ga irin in ya zo balle na ga da iyayensa, wannan abun yana samun farin ciki, yana nuna cewa shaidar yanzu sana'a muke. Don wannan yana ƙara samun zuciyar ya zan in kuma ina ƙara ƙoƙarin ya zan in tsarkake sana'ata. Because saboda akwai yara da za ka yi ta gani shigowa, za ka ga wasu ma layi ɗaya kuke da su, wani kana da dangantaka da shi, wani danginka ne ma zai zo shi ba shi da wani abu da yake so irin wannan.
Masha Allah. Mm.
Dan yanzu a haka akwai a cikin kamfaninmu yanzu haka aƙalla a cikin rijistar da muke da su na mutane aƙalla muna da wajen 10% yawanci za ka kana dan a cikin kashi za ka ga yawanci duk 'yan uwa ne, za ka ga ana dangantaka ta wani ɓangare da su.
Kashi 10. Harkar ku dai yanzu so kuke ku mai da harkar ku tuwo na mai na kamar yadda masana'antu suke a ƙasar Indiya da kuma ƙasar Amurka wasu lokacin.
A'a. Eh to hakan ma ai ba laifi ba ne in ka zama haka in kai tuwo na maina.
Idan kun yi tuwo na mai na? Intisar har yanzu ba ta san lambar ta ba. Lambar ta ta zama 'yar ƙungiya kuma kai za a tambaya tunda kai ne wuƙa da nama.
Eh. Yauwa yanzu dai Intisar aƙalla dan dai faɗa mata ne bai yi ba. Aƙalla yanzu tana number ta a'a sosai tana da shi, yana nan zai fito kwanan nan.
Kamar yaya? Ba ta da kashin zama shaida na cewa? To.
Zai fito saboda duk shekara muna sabunta su, to ta zo a lokacin da muyi wannan sabuntawa amma nan da sati 2 da kake gani za mu yi ƙoƙari komai yayi clear nata.
Eh. To Intisar, muna miki murna, nan da sati 2 za ki zama halattacciyar 'yar Global Times kuma 'yar Kannywood.
Gaskiya ne.
To na gode.
Akwai mafarki da yawa da mutane suke ko buri jarumai suke da shi. Idan Allah ya sa tauraruwarsu ta fara haskawa. Ga mata za ki ga akwai abubuwan da suke musu ciwo, su ga cewa wane hanyoyi za su bi su tallafa wajen faɗakar da 'yan uwansu mata da sauran al'umma ta yadda za a gyara wasu abubuwa. Ke a tunaninki idan har Allah ya sa tauraruwarki ta yi haske, ina za ki karkata wajen tallafawa jinsin mata 'yan uwanki?
Eh, gaskiya ina da wannan burin, na daɗe ina da wannan burin sosai saboda gaskiya ni abin da ya fi mun ciwo ma gaba ɗaya a rayuwata irin in ga wanda yake da buƙatar taimako kuma bani da yanda zan yi in taimaka mashi.
Mm.
Kuma shine da ya fi damuna. To gaskiya ina da wannan burin, Allah ya taimake ni ya cika mun burina na zama wani abu, zan taimakawa mata sosai ta fannuka da yawa.
Mm.
Ina da wannan burika.
Ɗan ba mu misalin fannin da kike so ki ɗauka ki ba su muhimmanci.
Yauwa, yauwa. To kamar kaga mata suna da buƙatar abubuwa da yawa tunda mata kaga su ne komai. Mata su ne iyaye, su ne masu ba da tarbiyya. To gaskiya ina da burin in Allah ya cika mun burina in fitar, in buɗe wani reshe da zai zama na nawa, na faɗakar da irin mata haka da koya musu sana'u da matan aure da koya musu abubuwa da yawa. Saboda na iya kwalliya irin da gyaran jiki haka na mata da kuma fannin girki sosai na ƙware a wannan harkar. To ina da wannan burin da irin in ɗauko waɗanda su ma sun iya sun ƙware tare da ni mu dinga ƙoƙarin taimakawa mata ta irin wannan ɓangaren da yanda za su kula da tarbiyyar yaransu.
Malam Abdulaziz Ɗan Small tana da buri da dama kuma wanda ba za ta cimma wannan buri ba sai kun sa hannu kun tallafa mata.
Gaskiya ne.
Waɗanne hanyoyi kuke kai yanzu na ganin cewa kun ɗora ta na ganin cewa ta cimma wannan mafarki nata?
Eh to alhamdulillah gaskiya a yanzu tun kwana 10 da suka wuce na nuna mata nake cewa to abin da nake so da ke, ina so ki dage ayyuka. Shi yasa nake ƙoƙarin kafin script yana zama ready Nake ƙoƙarin in ba ta saboda ta yi rehearsal ɗinsa sosai, kuma gaskiya na yarda 100% za ta iya. Shi sa ga duk yanda na ga labari ya cancanta ita, kawai buri na ya za a yi labari in ga ita ta haushi, saboda na tabbata dagewarta da jajircewarta da irin samun ayyuka ingantattu shi zai taimaka mata ka kai ga wannan nasarar ta a rayuwa.
Wannan ya janyo akwai 'yan ƙorafi da sauran jarumai suke, musamman mata wanda suke ƙarƙashin kamfaninka, na ganin cewa kana fifita ta akan sauran.
Mm. Mm. Mm.
Haka zancen yake ko kuma akwai wani dalili?
Ato ni a
An ce kana ƙarfa-ƙarfa wajen nema mata script da sauransu.
to ai wannan ba shi ba ne ciyama.
To,
A rayuwa duk mutumin da za ka nuna mai daidai ya yadda da daidai kake nuna mai, to ai kowaye za ka tafi da shi. Ni a tsari na shine kamar yadda nake faɗa ma, ina da 'yan uwa da yawa a ciki. Ai akwai wanda zan iya sawa, amma kana duba waye ya ɗau da gaske, ya ɗauke shi da gaske sana'ar. Sannan ai za ka yi mu'amala da wanda yake kiyaye dokokinka rayuwa, kuma ba ita ba ce.
wannan shi ya sa wasu da ba su fahimci wannan zantuttukan naka ba suka yi fushi suka ce sun bar kamfaninka suka tattafe su.
Ai ciyaman, ni a kullum ina faɗa duk mutumin da ba zai iya bin dokokinmu ba, koya ba zan iya mu'amala da shi.
Ba za ka zauna da shi ba.
Duk yanda nake da shi, komai kusanci na da shi, komai shekaru na da shi, in dai har ba za ka kiyaye abubuwa irin wannan ba, ba zan iya mu'amala da kai ba.
Mm.
Saboda ba zai wuce ciyaman yanzu na ɗauko dukiyata na narka fa. Shi wannan da kamar gwari ce fa.
Mm.
In ka zo ka zuba, kana tunanin kana da hope akan mutum, ka zo ka ɗauko shi, ka taimake shi, ka sa shi a wannan abu, sai ya zo ya dinga ƙoƙarin shi kuma ya dinga zuwa yana ƙasƙantar da kansa. Na ɗauko fim na baka, na duba ma a matsayinka na ƙarƙashi na, ya kamata duk abin da na ɗauko ma ina tunani zan ɗauke ka in saka, amma kullum tunanina ya za ka kai abu ingantacce. To irin wannan ka zo ka ɗauko su, kai ka sun je kawai can sai gan sun tafi ɗan ɗaukin fim, sai su tafi wani wajen, ka je ka ga sun ɗaya mutum bai san ma me zai ba. Yanzu ya za a yi in zo in dinga ɗaukan wannan, ina narka dukiyata a nan, ni ina sawa, ke kuma kina zuwa kina, ka gani ne nake da asara.
Gaskiya. A ba zai yi ba. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da babban furodusa Malam Abdulaziz Dan Small tare da babbar jaruma mai mafarkin zama tauraruwa Intisar.
To ka gani? Mm.
Za mu je ɗan hutu. Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan zango na Ga Fili Ga Mai Doki, inda a halin yanzu muke baje ta tsakanin Malam Abdulaziz Dan Small da kuma jaruma Intisar a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. A yanzu za mu tafi zangon fitattu 10, inda muke dagon Abubakar Habib Ibrahim don ganin irin shirye-shiryen da ake ɗauke da su a wannan sati. Producer, a wancan 'yan kwanaki fina-finanka da yawa sun shigo, kuma an ga irin rawar da suka taka.
Mm. Mm.
Kwana biyu ba a shiga editing ba ne, an fito da sabbin tallace-tallace, ko ya abin yake?
Eh, ka san da yake wani lokacin tara aikin ake.
Eh,
In aka ɗan tara sai kuma a zo a zauna zaman editing da tallaka, eh.
sai a ɗan taɓa. To, me yasa kuke yawan tara aiki?
Mm.
Me yasa ba ku gama ɗaya bayan ɗaya ba domin yadda abubuwan za su kasance?
Eh to ka san schedule ɗin kamar jarumai yawanci date ne.
Mm, mm.
Date ɗin kuma ka ga da zarar ka ce kai za ka yi fixing ɗin, sai ka ga an ɗau wani lokaci kafin a ce ka da kai. To shi yasa sai ka yi amfani da wannan damar, sai ka haɗa ayyukanka kawai kai ka gama lokaci ɗaya. Saboda ko wajen expenses ɗin za ka ga zai zo ma da sauƙi in ka ji su lokaci ɗaya gaba ɗaya, ba sai ka rarraba ba, eh.
Eh, sannan zai abun nan. To, ga Abubakar ɗin nan.
Wajen expenses ɗin, wajen kashe kuɗi kenan.
Eh, salamu alaikum. Eh, akwai kashe ai babban ai ba wanda i kai shi zuba 'yan wasa a cikin abu fina-finai.
Na ga kamar yana kai gaskiya ne.
In dai za a ɗibi jama'a gari guda sai ka ji ana Malam Abdulaziz Dan Small ne.
To ko ta wajensa Oscar yake samu ya ɗan kutso wasu ne.
A'a, banda ma na kutsowa.
A'a. Eh.
Ai ka san ya ɗau darasi a gurinsa ai.
Ya ɗau darasi a wajensa.
Eh, Oscar ya ɗau darasi a gurin Ɗan Small.
To, haka ne abun?
Haka ne ko ba ka ba ne?
To
Eh, kara za a yi ko?
eh to duk dai tafiyar mu ɗaya dai da shi.
Eh, to alhamdulillah, ai babban sirrin ita wannan masana'anta gogayya da cuɗar juna yanda za a amfana.
Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma wannan shi i janyo cewa har yanzu ake gogayya da kai.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kana ɗaya daga cikin masu shirya fina-finan da baka da ƙyashi.
Gaskiya.
Yauwa, duk yau sabo in mutum ya zo za ka tallafa mar.
Mm.
Ga shi yau har alherin naka Ya kai kana fitar da sabbin tsirrai a cikin wannan masana'anta.
A abu ne da za a yaba mai.
Ba wanda ya fi shi kawo sabbin jarumai.
Ba wanda ya fi shi kai. Amma faɗarsa ce ko kuma an shaida.
Eh, wannan abu ne da an shaida a jajanta maka.
To za mu jajirta ma gaskiya.
A jajanta masa.
Gaskiya ne.
Ya ake ciki a wannan makon?
To kamar dai muka saba, ka san a kwanakin baya ban san ko ya saki sababbin fina-finai ba shi kamfaninsa na Global Time.
Eh. Mun yi magana ya ce abubuwan ne sun ɗan cakuɗe masa.
Sun ɗan cakuɗe daga kasuwa ko?
Amma dai muna maka addu'ar Allah ya warware su.
Amin.
Eh, Allah ya warware maka su.
Gaskiya ne. To Allah ya taimaka. Yanzu za mu yi duba cikin shi shirye-shiryen namu mu gani to ko ya je ya yi kwantiragi da wani kamfanin ya samu ya shirya musu ko kuma bai shirya musu ba, sai yanzu ne za mu gani a cikin wannan jerin fitattun fina-finan.
Amin ciyaman.
Idan an samu dace za ka gan shi a matsayin mai shiryawa ko kuma ma ya yi tsalle ya zama mai ba da umarni.
Eh. Eh.
Na san suna iya yin wannan abun.
Eh, gaba ɗaya akwai wannan. Ko kana da burin zama mai ba da umarni ne nan gaba?
Ina kan hanya dai.
Ana kan hanya. Ai mun ɗauka sai ka fara furfura a mai shiryawa.
Eh. Ina ai da yake ai ka san ai ana reno.
Ana reno?
To akwai wanda nake rena ɓangaren producers wanda muke tare da su wanda kuma sun fara tasowa sun fara kai labari.
Eh. Eh, za ka tsallake sai ka bar musu wannan ɓangaren.
To zan tsallake in bar musu wajen sai in tafi wani koyan.
Sai ka tafi wani gurin.
Eh, wani ɓangaren.
To gaskiya ne, ba tare da ɓata lokaci ba, duba ga yanayin lokaci, lokaci yana ƙure mana.
Yauwa.
Za mu shiga kan cikin shirin gadan-gadan ne.
To bismillah.
A masu kallo, barkanmu da shigo a cikin wannan zaure namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim wanda kuke wa kirari da ɗan ƙaramin su babban su, ni zan gabatar muku da wannan shirin. A cikin wannan sati shirin da muka karɓa kuncinsa ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, shahararren shiri ne fitacce wanda ya zo daga wani gawurtaccen kamfani wanda ake kira da MMI Production. Kamfanin MMI kamfani ne da yake can garin Jos. A cikin wannan sati kamfanin ya dirar mikiya tare da jerin gwanon wasu fitattun jarumai wanda suka fito suka wata a cikin wani ƙayataccen shirin wanda ke kira da Zubaida. Fitattun jaruman sun haɗar da Bilkisu Abdullahi, Abdul M Sharif, Ali Nuhu, Bilkisu Shema, kai da dai sauransu.
Ka ga Maturi, ba ma sai ka ce wani abu ba, domin na riga da na yanke hukuncin cewa zan baka wasu kuɗaɗe ka jajari da shi. Zancen aure tsakanina da kai kama daina yin shi don ni ba matar yara ba ce.
Me kike nufi?
Na fi ƙarfinka, na kuma wuce tunaninka. Ina son ka so mara misaltuwa.
Shi yasa kike so ki ga bayana?
Ban gane abin da kake faɗa ba.
Kin san na kashe mutum.
Zubaida.
Ashe duk kina sanar da abubuwan da kika shirya.
Har yanzu ka ƙara tsakanin ado.
Akwai ranar da nake cikin gidan nan naki da dare biki sani ba.
Zubaida.
Daga labarin Zubaida wanda ya zo daga kamfanin MMI Production muna ɗauke da wani mashahurin shiri fitacce wanda da ƙirji ya zaburo ya zo mana a na tara a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Mai Mayafin Sharri. Shirin Mai Mayafin Sharri shiri ne da ya zo daga kamfanin Media Suit. Kamfanin Media Suit ya zakulo wasu fitattun jarumai wanda suka fito suka kewaya a cikin wannan shahararren shirin nasa na Mai Mayafin Sharri wanda ya haɗar da Yasira Biyola, Zubaida Muhammad, Isiyaku Jalingo da dai sauransu.
Laure, dan Allah ki dan kula mun da suyan naman ta, zan dan zaga ban ɗaki.
To, ba matsala, sai kin dawo.
Laure, Laure, zo, zo, haba zo Allah. Rai ya riga da ya biya. Saboda haka ki je ki dan samun koyan ka biyu ne na mai da mugun yau.
Amma gaskiya abin da kike yi baya dacewa. Ta ya da hankalinki kuma da aurenki amma kike ƙoƙarin karɓan ledan hannun mijin wata?
Ba inda za ni.
Daga labarin Mai Mayafin Sharri wanda ya zo daga kamfanin Media Suit muna ɗauke da wani gawurtaccen shiri fitacce shi ma wanda ya dace nasara zo mana ana takwas. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Adnan. Shirin Adnan shiri ne da ya zo daga kamfanin Kamal International. Kamfanin Kamal International kamfani ne da ya saba kai kawo da wasu fitattun shirye-shiryensa masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan shirin ya yi dirar mikiya ne tare da jerin gwanon fitattun jarumai da suka fito suka kewa a cikin wannan ƙayataccen shirin na Adnan wanda ya haɗar da Ali Nuhu, Hadiza Aliyu Gabon, Abba El Mustapha, Rabi'u Rikadawa, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun kewaya ne a cikin wani ƙayataccen shirin wanda ya samu kyakkyawan shiri da guje fitaccen mashirin shirin fina-finan na wato Umar Kofar Mazugal, ƙwararren mai ba da umarni har ila yau da Kamal S Alƙali shine samu damar ba da umarni wannan shahararren shirin na Adnan.
Me ya faru ne a nan?
Akuya ce da muke tafi a hanya muka buge ta.
Akuya?
Eh.
Kamar jini nake gani. Duk wannan jinin ya fallasa?
Wani direba da ba a san ko wane ne ba ya kaɗa Baffa ɗan gidan Sanata Mahmud, wanda a sanadiyar hakan yaron ya rasa ranshi. Don haka ake roƙon jama'a duk wanda ya san direban da ya aikata wannan kisan gillar ya sanarwa da hukumar 'yan sanda mafi.
Na gode da abin da ka min, ba zan kara yarda da kai ba.
A shirye nake da ko nawa ne zan kashe don a gano min wanda ya min wannan aiki da kuma dalilin da sa in yi.
Kowa ya sai rariya, ai ya san za ta tafka masa babbar asara.
Duk sanda na ido huɗu da kai, wallahi sai na kashe ka.
Na san tuntuni zuciyarka tana ta kitsa maka wannan tunanin.
In kere na yau sabo na yau wata za a.
Shi yasa na ce bara tukunna sai na fara kashe ka. Tukunna zan yi amfani da kuɗin.
Daga labarin Adnan wanda ya dace nasara zo mana a na 8, muna ɗauke da wani mashahurin shiri fitacce Sabo Fil wanda ya dace nasara zo mana a na 7. Wannan labarin ya daɗe na kai kawo a cikin wani masana'anta ta Kano dangane da irin ɗimbin jaruman da suka kewa a cikin sa wanda ake kira da Indarai. Shirin Indarai ya haɗar da Abba El Mustapha, Abdul M Sharif, Salis S Fulani, Masa'uda Yar Agadas da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun kewa ne a cikin wannan mashahurin shirin wanda yake kira da Indarai. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri shi ma daga wajen fitaccen mashirin shiri fina-finan nan wato Salis S Fulani, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni Sunus Oscar Popotu shi ne samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Indarai. Shirin Indarai shiri ne da ƙirji ya zaburo kai ya zo mana a na 7 a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Sunana Balaraba Ɗantani daga hukumar bincike ta fararen kaya.
Baka da wata ƙwaƙwaran dalili da za ka ce kana zargina.
Ina da ƙwararan dalilai guda biyu wanda za su tabbatar maka da zargin da nake maka. Ka tabbata ba? A fuskar mutum ɗaya na saba ganin irin wannan yanayin. Don haka, you are my primary suspect.
Me kake nufi ranka daɗe?
Ina nufin you are under arrest.
Ranka daɗe, yau fa ranar ɗaurin aurensa.
Akwai wata doka a Najeriya da ta ce kada a kama ango?
Daga labarin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shiri fina-finai wato Salis S Fulani, Sunusi Oscar Popotu ya samu damar ba da umarnin shirin. Muna ɗauke da mashahurin shiri fitacce wanda da ƙirji ya zo mana ana shida. Labarin ba ne ba ne illa Dan Bala, shirin da ya samu kyakkyawan shiri shi ma daga wajen fitaccen mashirin shiri fina-finai wato Alhaji Sheshe. Har ila yau dai ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Kamal S Alkali shine samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Dan Bala. Shirin da yake kunshe da wasu ɗimbin jarumai irin su Alasan Kwalle, ga fitaccen jarumi Aminu Sharif tare da haɗin gwiwar Jamila na Gudu, Aminu S. Bono, Isa A. Isa, Isa Feroz Khan, Nuhu Abdullahi, Abba El Mustapha da dai sauransu duk su fito su kewa a cikin wani ƙayataccen shirin wanda ake kira da Ɗan Bala. Shirin da yake ɗauke da wani sato kasa katsi yayin da za mu ga cewa lallai wani fitaccen jarumi ne ya kasance yana neman halal ɗinsa, amma yana nema ne ta ko halin kaka, shi lallai sai ya nema abin dukiya. Ta nan ne yake samun ƙalubale kala-kala wanda yake gamuwa daga mansa.
Bako ba a san halinka ba. Bako ba a san halinka ba.
Idan ka ji an ce ma sharrin shaiɗan ne, to akwai cuta a ciki.
Ina kai ina taron langa-langa.
Bana jin magana.
Taurin kai ne fa irin na Ɗan Bala.
Kaga 10,000 nan da aka sa ita ne niyyar su.
Harkar shinkafa daga nan Nijar sai a kawo ta ƙasar nan. Duk buhu ɗaya idan ka shigo min da shi zan baka 600. Kaga in ka ɗauko buhu 10 kana da 6,000.
Kai dakata dakata dakata.
Ka yi wa Allah da manzon shi Ɗan Bala, ka karɓi aikin nan dan Allah dan Annabi. Kullum fa so ɗaya tak muke cin abinci saboda yanayin ƙasar nan. Ka duba inda kuɗaɗe suka yi wahala a hannun mutane, abinci kuma ya ƙara tsada Ɗan Bala.
Hakurin ina zaune a gabana mutanen nan 'yan safarar shinkafa ake bin su ana harbi kamar tsuntsaye, in je kai na ga halaka.
Da shirin Ɗan Bala za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, shirin da ya samu kyakkyawar shiri daga wajen fitaccen mashiryin shirin fina-finai wato Alhaji Shishi, sannan kuma Kamal S Alkali gwarzon mai ba da umarni da ya saba lashe lamba yabo a cikin wani masana'anta ta Mutukani ya ba da umarnin shirin. Za mu tafi mu ɗan jika makoshin mu sannan mu dawo mu ɗaura muku akan shirin na mu shakata mu gangara shirin na 5 har zuwa na 1 kamar yadda muka saba tare da ni ƙaramin su babban su.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da za mu gangara shirinmu na mu shakata mu gani wace waƙa ce ta fice a cikin wannan sati namu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
E komai na taho in zan fara hango manufata, waƙa na fi so in zan tsara ta makar makaranta. Mai ji ka fito kai saurara ko ma manazarta, in babu ido riƙe jagora gane maganar yau masoma.
Waye ka azancin mai rowa,
Azancin mai rowa,
in dai na gani sai na kwawa, duk mai nutsuwa baya tsiwa, roman baka babbar hargowa.
sai na kwawa, sam baya tsiwa, Lallai babbar hargowa. Mai nema ya bi sanni zai samu, gun Allah mun buƙata mun samu, mun gode so muke ya kare mu, mun yafe wanda ma ya jefo mu, ba zargi mu da yan uwa namu, soyayya ce ya zuci ta jamu, sai harshe ya zamo makaminmu, mun aika an ji an kusanto mu, alkhairi na sannufin tsakaninmu, mai zargi tambayar ka ce tamu, ga amsa don ka gane kanunmu, mu dai nuni hani ya kawo mu.
Mai ɗaura zaren so zai kwance, zai kwance, in dai manufa ta yi cuta ce, cuta ce, mai raina iyaye kaza ce, kaza ce, na ce mata ko ƴar wace ce, wace ce, na san wasu na can sun mance, sun mance, jifa sama zai dawo an ce, an ce, masu halin kirki, su na yi wa maki, sun ci farin girki, sun yi kwance cikin ɗaki.
E mai sanya ji tambihina, ka matso ka ji labarina, tun sanda ina yaro na, kafin na ɗaga tashi na, na san darajar ummana, na ba ilimi so ƙauna. Kafin na rashin abbana, na tabbata bai dokana, ya ce na guje ma barna, in dai na bugun sakona.
Shirin da muka rubuta ƙunshi sai zo mana anabiyar shi ma fitaccen shiri ne wanda yake ƙunshi wasu ɗimbin jarumai irin su Bilkisu Shema tare da haɗin gwiwar Ali Nuhu, Allah ji karmar gayiya, ita ma ta fito ta kewa cikin wani ƙataccen shirin na Daud. Wannan shirin da ya zo daga kamfanin Karmatako Studio yana ɗauke da waɗannan ɗimbin jaruman wanda suka fito suka wata cikin wannan ƙayataccen shirin da yake ɗauke da wasu ɗimbin saƙonni, sannan kuma ya samu fitaccen shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Abdulaziz Asmal ƙwararren mai ba da umarni. Har ila yau dai Sunusi Oscar 442 shine samu damar ba da umarni wannan shahararren shirin na Daud.
Iyayena sun sha wahala baban Maimuna. Babana har fasa dutse ya yi domin ya ga na samu ilimi. Burina yanzu ni ma su huta.
Ba ni da kwanciyar hankali. Kullum ko bacci ba na iya yi sai tunanin halin da talakawa suke ciki. Ko yaushe talaka zai ji daɗi a ƙasar nan? Abubuwa sun ƙara tsada.
Na san kana cikin damuwa.
Yaushe hankalina zai kwanta in samu natsuwa bayan ban gama sauke haƙƙin da Allah ya ɗora min akan ki ba?
Dawud, Dawud yana nan fitowa.
Labarin da ya dace nasara zo mana ana huɗu shi ma ƙayataccen shiri ne da ya zo daga kamfanin Kamfa Motion Pictures, sannan yana kunshe da wasu ɗimbin jarumai ne wanda suka fito suka kewaya a cikinsa. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Zan Rayu da Ke. Shirin Zan Rayu da Ke yana kunshe da wasu ɗimbin jarumai ne irin su Ali Nuhu ga fitaccen jaruma wato Hafsat Idris tare da haɗin gwiwar Lawan Ahmad da su fito su kewaya cikin wani ƙayataccen shirin na Zan Rayu da Ke, shirin da yake ɗauke da wani sako ga masoya wanda za mu ga cewa cin amana babban illa ne a gare su. Shirin Zan Rayu da Ke shiri ne da ya dace nasara zo mana a na huɗu dangane da irin salon shiri da ya samu daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Nazir Dan Hajiya, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni Ali Nuhu shi ma ba a bar shi a baya ba domin ya kawo tallafinsa wajen ba da umarni wannan shahararren shirin na Zan Rayu da Ke.
Na yi mamakin jin wannan tambayar idan aka yi la'akari da dangantakar da ke tsakanina da ke.
Babu dangantaka tsakanina da kai.
Fuskar da kika so a baya, ai daga baya ba za ki ce kin kyamace ta ba ko?
Dan Allah ka bar gidan nan, ba na son ganin fuskarka.
Tarihinki ba zai iya taɓa goguwa a cikin rayuwata ba. Kin ji ko? Kuma duk inda za ki je sai na riƙa binki, sai na rushe gwamnatin duk wani ɗa namiji da zai shigo rayuwarki. Da ke kaɗai zan iya rayuwa. Zan rayu da ke.
Daga labarin Zan Rayu da Ke muna ɗauke da wani salon labari shi ma wanda ya dace nasara zo mana ana uku. Labarin da ya samu kyakkyawan shiri shi ma daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Nazir Dan Hajiya. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Wata Ruga. Shirin Wata Ruga shiri ne da ke kunshe da su ɗimbin jarumai irin su Rabi'u Rikadawa, Hafsat Idris, Hadiza Muhammad, Baballa Hayatu, Ali Nuhu, Bilkisu Abdullahi kai da dai sauransu duk sun fito sun kewaye a cikin wannan labarin wanda ake kira da Wata Ruga. Shirin Wata Ruga shiri ne da ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen gawurtaccen mai ba da umarnin nan wato Alu Gumzak. Shirin Wata Ruga shiri ne da ke ɗauke da sako tsakanin makiyaya da manoma wanda rigingimu tsakanin su shine ke faruwa, kuma abin da ake so shine su tsaye da wannan rigingimun su sasanta tsakanin su. Wannan shirin na Wata Ruga shiri ne da yake ƙirji ya kutso kai zo mana ana uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
To ku sani mu Fulani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi, suna so su ƙare zuri'anmu daga doron ƙasa. O mu jaɓata. A radu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
Wata Riga.
Labarin da ya dace nasara zo mana ana biyu labari ne da ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Maina Movies. Kamfanin Maina Movies ya zo da wani shahararren shirin sa ne wanda yake kira da Manyan Gobe. Shirin Manyan Gobe shiri ne da yake kunshe da su ɗimbin jarumai irin su Jamila Na Gudu, ga fitaccen jarumi wanda ya fito a cikin wannan ƙataccen shirin ya zo ya zagaya tare da su Ali Nuhu, duk sun fito sun kewaye a cikin wannan ƙataccen shirin na Manyan Gobe.
Uwar gida, waɗannan fa?
Masu allurar rigakafin shan inna ne.
Me?
Masu rigakafin allurar shan inna.
Da sun zauna, ni da na shanye musu innar.
Ya rasa ransa ne ba dan komai ba saboda bai sami isasshen shayarwa ba. Ita kuma Maryam ta yi sa'a ta sami isasshen shayarwa, amma wannan ma shi ne ya sa za ki ga tana da kaifin basira. To Allah ya bata kaifin basira sannan kuma ya jarabce ta da wata larurar daban. Amma na tabbatar miki da cewa idan har ba a yi wa yarinya na aiki ba, ita ma za ki iya rasa ta.
Wannan me ta zo nema a wajen nan ko sadaka take nema ne?
A wani shekara kudanci da arewacin Najeriya suka haɗe suka zama ƙasa ɗaya?
1914.
Wane ne sunan wanda ya ƙirƙiro wayan telefon?
Alexander Graham Bell.
Wannan gurguwa ce.
To ai harka ce ta ƙwaƙwalwa.
Har kuna tunanin za mu ɗauki yarinyar da bata da ƙafa mu nuna wa duniya kowa ya gani? Wannan gasa ne na masu lafiya ba musakai ba.
Yanzu ka fi so ka ganta tana bara a bakin titi ka ɗauki sadaka ka bata?
Ni ina ganin tunda a cikin tsare-tsaren ku ba a hana guragu dama ba ta shiga.
Ba na zargin ki da wani ƙorafi Umma. Ni ce kawai nake ganin ya kamata na mutu domin ba ni da wani amfani.
Kuma wallahi ina son ki fiye da yadda kike tunani. Ina miki irin son da ko da kina da lafiya ba zan miki irin shi ba.
Daga shirin Manyan Gobe wanda ya zo da kamfanin Maina Movies muna ɗauki wani ƙataccen shiri wanda ya dace da sira zo mana ana ɗaya wanda ake kira da Hayin Sallau. Shirin Hayin Sallau shiri ne da ya zo da kamfanin Magama Gumo Production. Kamfanin Magama Gumo Production kamfani ne na wata fitaccen jaruma wato Jamila Na Gudu. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya yi dirar mikiya ne tare da jerin gwana wasu fitattun jarumai wanda ya haɗar da Jamila Na Gudu, Rabi'u Rikadawa da dai sauransu, wanda suka fito suka faɗakar da ɗan kallo da suka ƙayatar da shi akan irin illolin shirka da fyaɗe da akan yi wasu 'ya'ya mata a cikin wannan zamani. Wani ƙayataccen shirin na Hayin Sallo shiri ne da ke ɗauke da ɗumbin saƙonni wanda idan 'yan kallo suka bibiye shi za su gane irin manufan shi mashirin shirin fina-finan da mai ba da umarnin wajen jajircewa da suka yi wajen kawo muku wannan salon labarin. Shirin da ya samu ƙayataccen shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan wato Yunusa Ma'azu, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Algum Zak Sak.
Fitaccen mai ba da umarni da ya saba lashen lambar yabo a cikin wani masana'anta ta Kannywood shi ne samu damar ba da umarnin wannan shaharar shirin na Hayin Sallau. Shirin Hayin Sallau shiri ne da ƙirji ya gurnanin zaki ya yi ragowar shirye-shiryen ɗiban karan mahaukaci ya zo wasu a ɗaya cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Ka tufatar da ni da haramun kake nufi? Sai ka ce wanda bani da iyaye? Wallahi ba zan zauna ba. Sai dai duk abin da ka yi kai. To ce maka aka yi mahaukaciya ce ta rene ni? Ko ce maka aka yi mahaukaciya ce ta yaye ni? In zauna ka ta bani haram. Komai na gidan nan haram ne. Har ruwan da ake sha a gidan nan na haram ne.
Goma, ina jarumtar taka take? Lafiya na ganka da a rikice?
Ba kazar da bana taɓa, amma kaga wannan kazar akan ido na fa ta mutu.
‘Ya'ya uku aka ma fyaɗe ƙanana, dukkan su shekarunsu bai gaza 5 zuwa 6 ba.
Ki fara karɓa wa yarinya 'yancinta kafin ki kira abin da kike magana abin kunya.
Hayin Sallau.
Da shirin Hayin Sallau muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Aminu Sharif, kaga fa shi Hayin Sallau fa har yanzu fa shi yake wuta fa.
Hayin Sallan nan har yanzu mutane suna yawan kaɗa masa ƙuri'a.
Gaskiya.
Watakila babban matsalar da aka kawo ta fyaɗe ɗin da kuma wannan abubuwan da suke gani Shirka ɗin wata shine yake jan hankalin mutane.
na shi shirka ba. Gaskiya ya ji hankalin su, ga ƙarfin hoto ga ƙarfin sauti, abin dai sai dai a yaba wannan kamfani. Na
Ko kuma don saboda na Jamila na Gudu ne.
Eh to wa ya sani dai, sai dai su 'yan kallo mu duba, tunda in kira da masoya ma sun kasance suna ma ƙuri'u a yau.
Watakila sirrin labarin ne. To da mai shiryawa kaga yadda abubuwan suka kasance. Kuma akwai buƙatar ana ganin cewa abubuwa su inganta fiye da yadda ake tsammani. Ana samun canji ko a masana'antar daga ɓangaren aiki da jarumta ta mutane da acting?
Eh to gaskiya babban abin da yake burge ni a kullum shine yanzu kaga kullum fim ƙara ci gaba yake wajen irin technical work ɗin. To amma babban matsalar da muke ciki shine ya za a yi market ɗinsu.
Kasuwar ta ci gaba.
Eh, ba Kasuwar. Eh, ba kasuwar. Ya za a ce
Ina hanyoyi da ake yanzu na zamani da ake shiga a sanar ta yanar gizo da sauransu. Ba ku amfani da su?
Eh to, Ka san fim yana da wani abu. Fim fa ba waje ɗaya ba ne. Fim ya kamata a ce ko ta wani ɓangare a ce ana samu ana kai ga labari. Balle mu fim ɗin Hausa da kake gani yawanci inda tasirinsa yake shine kasuwa.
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 To masha Allah.
Ya fi tasiri.
Kin ga wannan fim na Hayin Sallau na jaruma Jamila na Gudu ne. Kina da mafarkin zama mai shiryawa ko ba da umarni ko ɗaukar nauyi nan gaba idan har Allah ya sa kin samu abin da kika samu?
Eh, insha Allah ina da mafarkin zama mai shiryawa.
Mai shiryawa gabaki ɗaya. Za ki biyo matakin kenan uban gidanki kenan.
Eh mana, ai ubangidana ne zai hau da ni.
kaga
To masha Allah.
To gaskiya.
To boss ka ji zance. Ka ji yadda al'amari yake. To muna godiya.
To Aminu Sharif, akwai abin da ya faɗo min. Kusan na ga ya saka rigar Global Time Movies. Kuma na tabbata shi ne mai kamfanin. Akwai tallansa a baya wanda ya shigo mana cikin jerin fitattun fina-finan mu, wato shi Matan Lungu kenan. Sannan kuma na ga sun yi yunkurin canza mai suna akan ya koma Akwai Lokaci. Ko
Ai tuni hukumar tace fina-finai ta yi fatali da wannan suna. Ba a san dai abin da ya faru ba, amma sun yi ƙasa-ƙasa, sun yi rugurugu.
Fatali da sunan Gaskiya ne.
Yanzu akwai labari ma wanda ita da za su ba da cikakken labarin nan gaba ina ganin abin nan.
Shi da ɗumi-ɗuminsu kenan. To gaskiya ne, ya kamata su
To muna maka jaje. Masha Allah muna. Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa a wannan lokaci a madadin waɗannan manya-manyan baƙin namu, wato Abdulaziz Dan Subol tare da Halima Intisar, muke muku bankwana a cikin wannan shiri. Idan akwai shawara, tambaya ko korafi kan wannan shiri ko na gaba, ku je kai tsaye zuwa zaurukanmu na sada zumunci ko handle ɗina Instagram ko a Twitter a Sharif. A madadin waɗanda suka taimaka kamar yadda na faɗa, nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam. Bismillah. A zuwa ɗauka. Abun a maka jaje ne.
Abun a mai jaje ne,
Wallahi na gama talla.
Gaskiya abun babu daɗi, babu komai.
Babu akwai Allah.
Babu komai. Shi akwai Allah ai.
Ƙara haƙuri to.
To bismillah. Eh. Ba ɗauka.